Barkanmu dai, sannunmu da sake haɗuwa. A baya mun yi bayani na farko, sannan mun yi bayani na biyu, yanzu kuma ga mu a episode 3. Misalai na antacid ko wasu abubuwa da akan saka a cikin antacid. Akan saka abubuwa da yawa a cikin antacid, amma zan ba da few example. Ana saka sinadarai kamar irin su magnesium hydroxide, wanda su ne ake ce masu active pharmaceutical ingredient. Akwai irin su aluminium hydroxide, akwai irin su calcium carbonate, akwai irin su sodium bicarbonate. Sannan ana ɗan ƙarawa da wasu abubuwa irin su antiflatulent da dai abubuwa kala-kala da ake sakawa. Abin lura, wato shi antacid ba a ba da shawarar a yi amfani da antacid fiye da yadda aka rubuta a takardar magani. Yadda likita ya ce a sha ko kuma yadda pharmacist ya ce a sha, hakan ya kamata a sha, kada a wuce gona da iri. Idan kuma ana sha sai kuma matsalar ta gagara ko matsalar ta ƙara tsanani ko kuma abin ya ƙara tsanani, to yana da kyau a je a ga likita. Idan ana samun tashin zuciya ko zafin ciki ko kuma kumburi, ko kuma mutum yana fama da irin tashin zuciya bayan ya ci abinci, ko ciki yana ƙuna kamar ana hura wuta, ko ka sha shayi ko kofi sai ka ji gas